يوم نحشر المتقين إلى الرحمن وفدا ونسوق المجرمين إلى جهنم وردا. لا يملكون الشفاعة إلا من اتخذ عند الرحمن عهدا. وقالوا اتخذ الرحمن ولدا. لقد جئتم شيئا إدا. تكاد السماوات يتفطرن منه وتنشق الأرض وتخر الجبال هدا أن دعوا للرحمن ولدا. وما ينبغي للرحمن أن يتخذ ولدا. إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا. لقد أحصاهم وعدهم عدا وكلهم آتيه يوم القيامة فردا. آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا. فإنما يسرناه بلسانك لتبشر به المتقين وتنذر به قوما لدا. وكم أهلكنا قبلهم من قرن هل تحس منهم من أحد، هل تحس منهم من أحد أو تسمع لهم ركزا؟
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي تدكدكت بعظمته الجبال الراسية، العالم فلا تتحرك ذرة إلا بإذنه، ولا يخفى عليه في الكون خافية. البصير الذي يبصر دبيب نملة سوداء في ليلة ظلماء وهي ماشية. الحمد لله رب القوة والجبروت الذي يجير ولا يجار عليه، فعال لما يريد. الحمد لله الهادي إلى سبيل الرشاد، العالم بما ظهر وبطن من أحوال العباد، جاعل العلماء واسطة في بيان الأحكام، فارقين بما علمهم بين الحلال والحرام، فالرابح من فاز بمتابعتهم والخاسر من حاد عن مصاحبتهم. وصلاته وسلامه على حبيبه المصطفى الكريم، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم، الداعي إلى دار السلام، المبشر بما فيها من التفضيل والإكرام. نحمده تعالى الذي خصنا بخير كتاب أنزل، وأكرمنا بخير نبي أرسل، وجعلنا خير أمة أخرجت للناس، الذين يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر. من يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما، ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا. أما بعد، فيا حماة الإسلام وحراس العقيدة، إخواني في الله وأخواتي في الإسلام، أحييكم بتحية الإسلامية الكريمة الفاضلة، تحية من عند الله مباركة طيبة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina farawa da jaddada godiya ga Allah madaukakin sarki, wanda cikin rahamarsa da tausayinsa da amincewarsa ya haɗa mu a farfajiyar wannan masallaci na sunna, masallacin Rabi'a, a cikin wannan babban birni na Gusau, fadar jihar Zamfara, jihar da ta fara ƙaddamar da shari'ar musulunci a Najeriya. Shi ya sa Gari ne da muna tare da shi Allah ya yarda. Kuma kujerar da mataimakin gwamna yake zaune a kanta guda biyu ce, da ta sa da ta mai girma gwamna. Allah ya ƙara zumunci. Da manya-manyan jami'an gwamnati, da manya-manyan limamai, da manya-manyan shehunai, da manya-manyan 'yan kasuwa, da manya-manyan matasa, da manya-manyan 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 manya-manyan. To ina addu'a wannan taro Allah ya sa masa albarka. Makasudin shigowar mu kusan wannan karo shigowa ce ta musamman. Ba wa'azi ya kawo mu ba. Mu abin da ya kawo mu an riga an kammala. Shi wannan wa'azi sunan sa ribar kafa. Kura ta yi kayan nama sai ta ji ta taka wani abu mai laushi. Da ta laluba sai ta ga ashe kwado ne ta tako. Da ta ɗauko kwadon ta sa a baki, ta ce to kai tun da kafa na tako ka, ka zama ribar kafa. Makasudin shigowar mu Zamfara shi ne ɗaurin auren babban shehun malami, malaminmu, abokinmu, masoyinmu, abokin aiki, gireda bulldozer mai rubuta bid'a, a Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa. Muna addu'a Allah ya ƙara wa rayuwar malam albarka. Ina ka fito karantarwa, ina za a je karantarwa, nan ne ake yin karantarwa. Abinda muke addu'a Allah ya karɓa. Malam ya lallabo cikin jihar Zamfara, ya samu yarku mahaddaciyar Alƙur'ani mai girma, masaniyar tafsirin Alƙur'ani mai girma, ƙwararriya wajen karanta Ƙur'ani ƙira'atan mutqanatan mujawwada. Kamin a ankara a gane abin da ke faruwa, malam ya yi hukunta ita. Malama Kaunatu Aminu Ishaq, wannan ɗaliba Allah ya ƙara mata albarka. Ta yi masabaka ta gasar karatun Alƙur'ani mai girma izu 40, ta zo na ɗaya. Ta sake participating izu 60, ta zo na ɗaya. Ta sake haurawa izu 60 da tafsiri da tajawidi, nan ma da aka kara ta sake zuwa na ɗaya. Ai malam da kira'a ta latsa shi ya ce walfauru da gaggautawa Barau farillahi. Yan takara iri-iri sun fito, to amma dama karawa da malam sai ka shirya. Malam da addu'a da hikima irin ta malamai ya ba su 1 to 7 that. Mutanen Zamfara, Allah ya saka muku da alkhairi. Gwamnatin jihar Zamfara, Allah ya saka muku da alkhairi. Duk wani goyon baya da gata da ya kamata a gwada mana a Zamfara an gwada mana. Mai girma gwamna da kansa ya ba da umarni cewa mai girma mataimakin gwamna ya jagoranci harkar wannan biki daga farkon ta har ƙarshen ta. Jiya bayan mun shigo, mai girma mataimakin gwamna ya shirya mana liyafa ta girmamawa. An yi jawabai na mutunta mu da girmama mu. Kusan kana iya cewa duk wani oga da boss a gwamnatin jihar Zamfara yana wuri. Allah ya saka da alkhairi. Ɗazu mun je an ɗaura aure kuma aure ya ɗauru. Duk wani shehu malami da ka sani a Gusau ya guso ya shigo cikin masallacin nan. Bayan wannan muka wuce gidan gwamnati inda aka yi walima. Ba wai yanzu ne ake walima ba, walima da za ka yi ta. Kuma ni da yake na je na tabbatar an yi walima. Yanzu kuma za ku saurara. Daga nan ba ku suna Allah ku kama hanya zuwa gida. Allah ta'ala ya sa mu dace. Zamfarawa, Allah ya saka muku da alkhairi. Wannan karramawa da aka yi mana ba za mu manta da ita ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la yashkuru Allah man la yashkuru nas. Wanda idan mutane suka masa Sa'id abin da Aliyu Rashid ɗazu Makarfi da shi muka je wajen wa'azi da ake na mata. Shan Daurawa ya halarci wa'azin maza da ake a masallacin Idi. Ni kuma na halarci wa'azin mata da aka yi. Bayan mun tashi sai aka gafarta mana, ya ce da ka zo ka karɓi wannan aure na Sheikh Aminu Daura, in Allah ya aka sake dawo a ma ka karɓi nawa. To daga nan na gane cewa kuma ƙofa ta buɗe sai da Allah ya. Allah ta'ala ya samu dace. To ku saurara ku. Taken wa'azin mu ne shi ne miji na gari. Miji na gari. Mata suna addu'a Allah ya ba su miji na gari. Iyaye suna addu'a Allah ya ba 'ya'yansu mazaje na gari. To yawa ne da miji na gari? Ya siffofin su suke? Allah ka sa a gidan da mu zama mazaje na gari. Duk da cewa 'yan mata da yawa ba su fahimci wa ake ce miji na gari ba. Ba zan manta ba, ina leƙe-leƙe a intanet sai na ga wani abu da ya faru. Wata yarinya ta sa hotonta, ta ce, ya kuma yin Allah ku taya ni da addu'a, aure nake so na yi, Allah ya azurta ni da miji na gari. Wani saurayi da ya kalli hoton sai ga aikuwa yarinya ta yi. Ya kalli kansa kuma ya ga shi ne na gari. Magana ta kare ko ta kare ba? Saboda haka sai ya ɗauki lambar wayar yarinyar sai buga. Dan ya tabbatar ya ce ko ba ita bace, sai buga bidiyo call. Yana buga ko sai ta ɗauka. Bayan sun gaisa ya ce, alhamdulillah, na tabbatar. Daga ganin ki na gane ke ce a cikin hoton. Ke ce kika saka hoto kina taya ki addu'a Allah ba ki miji da mai tace ƙwarai da gaske. Yace to gaskiyar magana da na gani sai na ga na gamsu. Kin dace da matar da nake so na aura. Kuma na garin nan da kike nema ina ganin Allah ya karɓi addu'a ya kawo. Kin gani nan matashi ne ban taɓa aure ba. In kin aure ni, aure na na farko kenan. Sannan duk shaye-shaye da matasa suke yi, Allah bai jarrabe ni da wannan bala'i ba. Kuma kin gani nan wallahi ban taɓa zina ba a rayuwata. Kuma in Allah ya ba zai ba har in bar duniya. Idan na aure ki kuma zan riƙe ki da amana. Kuma na yi karatu har na gama digiri. Yanzu haka ina ƙoƙarin samun aiki. Kuma na yi karatun Islamiyya, ke ina ma tabbatar miki na sauke Qur'ani har sau uku. Talata marra. Yana cikin magana sai yarinya ta daka masa tsawa. Ta ce, kai da Allah ka rufe mutane baki. Sakarar banza, sakarar wofi. Wa ya gaya maka in an ce miji na gari irin ka ake nufi? Da Allah bari tambaye ka. Gida nawa kake da shi a Wuse 2 a Abuja? Kana da gida a Maitama? Kana da gida a Sokoro? Kana da gida a Lekki Village a Lagos? Wace irin mota kake shiga? Yanzu haka kowai kirki baka da ita. Ana maganar miji na gari shi ne wanda yake da kuɗi kamar za su kashe shi. Kai baka san wa ake ce miji na gari ba. Kawai ka zo kana wani turo katon goshi wai ke na gari ne. Ta ina ka zama na gari? Kai da Allah ka je ka nemi kuɗi da za ka nemi kuɗi. Na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato ashe miji mai gari ba miji na gari suke nema ba. Allah ka gafarta mana. To wannan ba shi ne siffar miji na gari ba. Qur'ani mai girma da sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sun karantar da mu wani miji ne ake cewa miji na gari. Allah ka gafarta mana. Miji na gari na farko, siffarsa ta farko shine ya zama mai tsoron Allah. Ya zama mai tsoron Allah. Siffar miji na ƙwarai ta farko kenan. Wani ya zo ya samu Alhassan ibn Ali radiyallahu anhu, ya ce ya kai jikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ina da ya, ina so in aurar da ita, wa zan aurarwa?
Sai Alhassan ya ce da shi, zawwijha mimman yattaqillah, je ka samu mai tsoron Allah ka auren masa da yarka. Saboda me? Sai ce idan ka ɗauki yarka ka ba mai tsoron Allah, in ahabbaha akramaha, idan yana son ta zai girmama ta ya darajanta ta. Wa in karihaha lam yazlimha, idan kuma wani dalili ya sa bai son ta, ta fita kansa, ta fita daga zuciyar shi, tsoron Allah zai zame security da ba zai iya cutar ta ba, zai iya zalunta ta ba. Banda mai tsoron Allah babu wanda zai iya riƙe mace da amana, ba zai iya cutar ta ba, ko yana son ta ko bai son ta, sai wa? Sai mai tsoron Allah. Abubuwa guda biyu a wajen ɗaurin aure su suke tabbatar da tsoron Allah ga bawa. Su ne fassarar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da ya ce, idza ja'akum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu illa taf'aluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Manzon Allah ya ce idan mutumin da kuka yarda da addini shi, addini shi ba matsala, sannan kuka yarda da halayensa, ɗabi'unsa, mu'amalarsa babu matsala, manzon Allah ya ce fa zawwijuhu, ku aure masa da yarku, in ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan hadisi sai ke karantar da mu cewa addini kadai bai yi qualifying a baka mata ba. Addini kawai za ka iya samun mutum mai addini, salloli biyar yana yi a jami'i, azumi Litinin da Alhamis, ya ɗage wandonsa, ga ashwaki, sallama ba hada tajawidi tajawidi, assalamu alaikum. Amma idan aka zo wajen mu'amala ka same shi biyu, in aka zo wajen mu'amala ka same shi uwan shi da ubansa ma ba sa jin daɗin zama da shi. In aka zo mu'amala ka same shi ƙannansa da yayunsa uwa ɗaya uba ɗaya ba sa gaba shi. Idan aka zo wajen mu'amala ka same shi bai da mu'amala ta rayuwa. To irin wannan mutumin ku ba shi liman a masallaci in kun ga ya dace, amma kar ku ba shi yarku ya aura, saboda bai yi qualify ba. Sai ya haɗa abubuwa guda biyu: man tarzauna dinahu wa maza wa khuluquhu. Sai an samu wa'annan abubuwa guda biyu. To wanda ya cika wannan sharɗin, to shi ake ɗaukar aure a bashi. To amma da uwa shi da tsoron Allah ba goshi yake a rubuce ba. Ana iya samun wani ya salado a ɗauka a bashi, sai daga baya a samu akwai matsala. Abin da zai tana wannan shine addu'a. Idan za ka yi aure, ta addu'a Allah ya baka ta ƙwarai. Idan yarka za ta yi aure, ita addu'a Allah ya bata miji na ƙwarai, miji na gari. Wannan yana taimakawa. Me yasa na faɗi wannan magana? Dalili shine wai barawo aka biyo da gudu, wani matashi ya yi sata. Ana gudu, ana bin shi da gudu, ya sha kwana tsakar dare, sai ya ga wani masallaci, sai ya fada cikin masallaci. Da Allah, mai neman barawo zai neman barawo cikin masallaci? Masu neman barawo suka zo suka wuce da gudu. Yana zaune yana haki, yana cewa alhamdulillah na sha. Sai ya ji wasu mutane sun zurfo masallaci suna magana, suna mu duba wannan masallaci mu leƙa. Ya ce inna lillahi wa inna ta kare ba. Ko a bai da ita, sai ya kabbara harama ya fara sallar nafila. Wanda mutane suka zo sai a sallah yake, sallah yake, ba matsala, ku zauna ku jira. Sai suka samu wuri suka zauna a cikin masallaci. Ai ko rana an yi doguwar sallah. Yanzu ya tsawaita sallah, ya tsawaita har ya gaji, kuma dole sallah ta zo ƙarshe, ba yadda iya, dole ya sallama. Ya ce to yanzu kan sai da Allah yi ne. Yana yin sallama sai mutanen suka taso suna assalamu alaikum. Da ya kalle su sai ga mutane masu mutunci. Me ke faruwa? Lafiya? Yadda sun karɓe shi da mutunci. Allah ya karɓa, Allah ya karɓa, zo mu tafi. Ina kai ne, zo mu je. To wannan matashi ne aka wuce shi. Ba a shi ba sai wani babban katafaren gidan samu da sarki. Aka ce to nan za a kwana, gobe da safe sarki zai ganka.
Ya zo yana cewa to ban gane wannan lamarin ba. Wani irin sabon salo ne haka, wai kiran sallah da wasu mai mata. Ga abinci an tara da ya kwana da bai bashi ba. Washe gari bayan sarki ya fito ba da sai aka ce a zo da shi. Aka zo da wannan matashi gaban sarki. Aka ce mai martaba wannan shi ne. Sarki ya kalle shi ya ce yaro Allah ya maka albarka. Ya ce amin mai martaba. Ka san me yasa na kira ka? Ya ce a'a. Ka san me yasa na sa aka zo da kai? Ya ce a'a. Ce ya nake da ita tana neman ta zai mun fitina. Saboda kyan yarinya da iliminta, ƴaƴan sarakuna da ƴaƴan attajirai kowa ita yake so sai ya aura. Da na rasa ya zan yi sai na tambayi malamai wa zan aurarwa, suka ce da samu mai tsoron Allah na auren masa. To na rasa yadda za su gano mai tsoron Allah, muka yi shawara da su waziri a bari sai da tsakar dare a je masallaci, duk wanda aka samu yana sallah a masallaci to shi ne a kawo shi. Ya ce su waziri sun ban labari ba su taɓa ganin sallah irin sallar ka ba. Ƙarshe dai aka ɗaura aure, aka ba shi gida, aka ba shi sarauta. Bayan ya tare da amarya shi kaɗai ya shiru, ya ce ashe haka sallah take. To amma shi ya yi sa'a, wannan ya sa ya tuba, ya ce da yau ban ƙara sata ko ban ƙara wasa da sallah. Kenan tsoron Allah ba a jikin goshi yake ba. Amma siffar farko ta miji na gari shi ne zama mai tsoron Allah, ya zama mai takawa, mai kiyaye dokokin Allah. Allah ka azurta mu da irin wayannan yaya. Shi yasa idan kuna karanta Alƙur'ani mai girma za ku ga daraja ta duniya da ta lahira Allah ya danganta ta da takawa. Me yasa na faɗi wannan magana? Duk wani abu da kake nema wajen Allah, riƙe takawa. Idan ɗaukaka kake nema a nan duniya, Allah ya ce inna akramakum inda Allah.
إن أكرمكم عند الله أتقاكم.
Idan ɗaukaka kake nema a lahira,
الله عليم خبير.
Idan a lahira ne Allah ya ce wallazina taqaw fawqahum.
والذين اتقوا فوقهم.
Wallazina taqaw fawqahum yawmal qiyamah.
والذين اتقوا فوقهم يوم القيامة.
Idan kana son tsallake sirari a lahira, riƙe takawa. Allah ya ce wa in minkum illa wariduha.
كان على ربك حتما مقضيا.
Zuwa za su tsira.
ثم ننجي الذين اتقوا ونذر الظالمين فيها جثيا.
Idan kana neman tsari da shaitan, riƙe takawa. Innal ladina taqaw idza
إن الذين اتقوا طائف من الشيطان تذكروا فإذا هم مبصرون.
Idan kana son tsira daga wuta, riƙe takarda fa ta takawa. Fa anzartukum nara.
فأنذرتكم نارا
Mai haƙuri. Ya zama mai haƙuri. Idan ka auri mace, malamai sun ce za ka yi haƙuri da abu uku. Za ka yi haƙuri da me? Abu uku. Abu na farko, za ka yi haƙuri da harshenta. Ita mace ta iya tari, ta iya hira, amma ba ta iya magana ba. Mafi yawan abin da mata ke cutar da mazaje, da harshe suke cutar da su. Shi yasa ko karin magana mata sun fi maza iyawa. Idan ta maka wata karin magana, sai kai kwana 3 baka manta ba. Idan ka auro mace budurwa, sai ka yi haƙuri da ita, bata iya magana ba. Na'am, sai ka zo kana ba ta labari, ka daddare, ka ɗauko tiriyan tiriyan, sai ka kai full stop, sai ta kalle ka da ce ka ce wallahi tallahi. To yi haƙuri, yi me? Yi haƙuri, kar ka yi fushi, sai kai dariya. In ce wallahi tallahi, ai shi miji yana magana da matarsa dole ya gaya mata gaskiya. Idan na kuskure da muke ƙarya kika gano, ai ba za ki sake ganin girma na ba. Saboda haka babu dama ne miki ƙarya. Duk abin da na gaya miki, ko na rantse ko ban rantse ba, gaskiya zan gaya miki. Da ce to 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 ci gaba. An zauna lafiya ko ba zauna lafiya ba? Amma ta ce ka ce wallahi tallahi, ka ce ban gane ba, ni ba ban san rashin hankali. In ce wallahi tallahi, kina nufin ƙarya nake? Ta ce to ƙarya kuma wane ne bai? Da ta saurara ki ji, billahi lazi ba ke nan tsoro ki ba, ko ubanki Alhaji na ta'ala. Aure ya samu matsala ko bai samu matsala ba? Aure ya samu matsala. Me ya kawo ya samu matsala? Rashin haƙuri. Annabi Muhammad ya yi haƙuri da matarsa. Akwai sanda aka samu sa'in sashi da amarya. Kun san akwai abin da ku gane ba. Yadda ku kuke kallon mutum, ba haka matarsa ke kallon shi. Yanzu wannan shehu malami kwarjini yake mana. Dama ga shi Allah ya haɗa masa abubuwa da yawa, ga karatu, ga lafazi, ga jawabi, kuma Allah ya yi shi dogo kuma a dire. In ka zo da hujja ya buge ka da aya da hadisi, in ka zo da ƙarfin tuwo ya ja baya. Kwarjini ya yi yawa. To amma mata a gida fa ba haka take kallon sa ba. Wani malami yana magana da matarsa, ya harare ta ce, "Ke kin sani kuwa?" Ta ce, "Ƙwarai, na san ka ciki da waje." To da Allah ya taimaka yana da ilimi dama, ya ce, "To alhamdulillah, tun da kin sani." Sai kama hanya ya fita waje. An zauna lafiya ko ba zauna lafiya ba? An zauna lafiya. Ita mata yadda take kallon mijinta abokin zama, abokin hulɗa, abokin hira, abokin wasa, duk wani da kai kuma yake maka waje. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shi da amarya Aisha radiyallahu anha, aka yi sa kuma sai ga sayyidina Abubakar mahaifinta ya shigo. Annabi ya ce, "To alhamdulillah, zo kai ne alƙali na naɗa ka, kamar da shari'a da ni da Aisha, kowa ya yi bayani ka je da ake ciki." Sai da wakil ya Rasulullah, kai da Aisha kuma an tsara shari'a tsakanin wannan yarinya. Annabi ya ce shari'a za ka yi mana. Ya Rasulullah, tun da kai kace ayi magana kan wuri ce, ya za a yi? Manzo Allah ya ce kowa zai yi bayani, kowa ba shi dama yi bayani. Ya kalli Aisha radiyallahu anha ya ce, "To ke zaki fara bayani ko ne in fara?" Aisha radiyallahu anha ta kalle ta ce, "Ibda anta walakin la taqulu ila al-haq." Ta ce, "Kai ne ka fara bayani, amma ka tabbatar gaskiya ka faɗa."